Kamar yadda aka saba gudanar da bikin Maulidi a kowace shekara a gidan Modibbo Ahmadu Ganye, a wannan shekarar ma an gudanar da bikin Maulidin, inda ya samu halartar jama'a da dama daga ciki da wajen ƙaramar hukumar ta Ganye. Bikin ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin Hajiya Amina Muhammad Bashir, ta kuma yi ƙarin haske kan bikin na Maulidi a wannan shekara.
Alhamdulillah, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kamar yadda ka saba dai, yau kuma bana Allah ya kaddara mun sake haɗuwa a wannan gida mai albarka wanda muke maulidi a kowane shekara. Shine yau kuma gashi Allah ya kaddara mun haɗu, mun zauna, mun yi maulidi. Tun daga safe muka soma muna yi, maza sun yi nasu sun watse, gashi yanzu mu kuma muna yi na mata da yara. Muna roƙon kuma Allah ya amsa, Allah ya haɗa mu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna fata duk waɗanda suka zo nan su yi amfani da abun da suka ji, da manya da yara da mata duka, domin wata ne wata mai albarka inda ake jin tarihin Annabi kala-kala wanda ba za ka taɓa jin shi a wani wuri ba in ba ka zo maulidi ba. An yi tarihin Annabi yau, mutum ɗaya da ya tashi ya zagaye ko'ina. Ana faɗa mana halayensa da darajojinsa da kuma martabobinsa a duniya. Saboda haka mu kuma muna taruwa don mu koya wa mata, mu karantar da su tarihin Annabi, su ma su je su karantar da 'ya'yansu.
A jawabinta, Malama Halima Isa Kuza ta gabatar da jawabinta ne kan koyi da halayen Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi.
Da nake wa al'umma mu ƙara riƙe maulidi, saboda a maulidi ne kaɗai wajen da ya rage za mu samu yaran mu su tashi da tarbiyya da halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na biyu kuma, maulidi ne kaɗai wajen da ya rage mana a ƙasar nan muke jin daɗi, mu samu sa'ada a rayuwa, kuma nan ne muke tawassuli mu samu addu'o'in bayin Allah salihai inda za mu samu sauƙin rayuwa.
Malama Hafsat ita ma ga abin da take cewa.
Nasiha akan yawaita zikiri, istighfari, kuma da yin salati akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akai na musu bayani. To, saboda yanzu muna yanayin ruɗani. Kowa yana cikin damuwa. Mutum na tafiya dai ya manta ma me yake yi saboda ruɗanin da ake ciki. Ga yawan abin nan, tsadar rayuwa duka. Shi yasa. Shi yasa. Akai kuma don yawaita istighfari duk yana zai kunce abin nan, zai warware mana wannan matsalolin nan. In mutum ya
Wasu daga cikin waɗanda suka halarci bikin na Maulidin dai sun bayyana farin cikinsu dangane da wannan bikin na Maulidi, tare da godewa waɗanda suka shirya wannan biki, inda ma suka yi alkawarin cewa za su yi amfani da abin da aka koya musu a wurin bikin domin ganin an samu damar ci gaba wajen bunƙasa harkokin maulidin a tsakanin al'umma baki ɗaya.